Dr. Sajid, kashi na 24. A bisa report da muka samu, gaskiya sace yaran Sajid zai yi wahala, sai dai wanda muka sa ya bibiyi matarsa ya ce mana matarsa ta booking flight zuwa Lagos yau da safe na mutum biyu. Joe, ba mu da time fa. Court hearing is Friday and ba mu san wani irin evidence Sajid ke da shi ba. We can't take chances. Joe ya dafa kafaɗar Madam B ya ce, "Kar ki damu, everything is planned already. We won't lose this case." Abuja, Wednesday. Suna gama exams, Zaituna ta zo ta ɗauki Azra. Dama ta yi magana da shugabar makarantar. Tun a mota ta cire mata uniform ta saka mata wasu kayan. "Mom, where are we going?" Peck ta mata a goshi ta ce, "To see your dad." "What of Nuyen and Amir?" "Don't worry, my dear. Nuyen and Amir will stay with grandma." Ta kwaikwayi yadda Azra ke kiran yayun nata. Kai tsaye airport aka wuce da su, don jirgin ƙarfe 12 na rana za su bi. Yadda ƙirjin Zaituna ke bugawa, kace wani mummunan abu ya faru da Sajid. Tun ranar da ta ji Sajid ya kira sunan Ziha, idan ta kwanta sai ta yi wani mummunan mafarki wanda ba ta fata abin da take gani a mafarkin ya faru. Dannewa kawai take yi har ta kai yau da su Azra suka gama exams. Ta so tafiya ita ɗaya, amma ta san ganin Azra zai hana Sajid yi mata faɗa. Su Nurain sai Friday za su gama exams ɗinsu, shi yasa ta aika kayansu gidan dadinta. Ko ya ake ciki, gara na zama ina tare da kai mai Sajid, idan ba haka ba hankalina ba zai taɓa kwantawa ba. Basu wani jima da isa airport ba jirgin su ya tashi sai Lagos. Suna sakkowa daga jirgi, Azra ta fara kukan yunwa. Dama bata iya cin abinci a jirgi ba, idan ta ci ta dinga amai kenan. "Azra dear, let meet daddy first and I will get your favorite ice cream for you. How about that?" "Okay, Mom." Zaituna ta fito da wayarta daga cikin jaka don ta kira Sajid. Sai ta ji an ce, "Mrs. Sajid Abdallah?" Ta yi saurin juyowa don ta ga mai maganar. Kallon rashin sani ta masa sannan ta ce, "Yes." Joe ya yi murmushi ya ce mata shi ne Barista Idris Olanrewaju da ke aiki da mijinta Dr. Sajid. Tabbas Sajid ya gaya mata sunan lauyansa. Nuna mata ya yi haɗuwarsu coincidence ne, ya zo ya raka abokinsa ne ya hango ta kuma ya taɓa ganin hotonta a laptop ɗin Sajid. "Is that your youngest child?" Ya nuna Azra da yatsa. "Yes, barista," ta faɗa tana murmushi, don ta zo mata da sauƙi kenan. "Let me take you to him if you don't mind." "Oh, sure," Zaituna ta faɗa tana mai da wayarta cikin jaka. Joe ya wuce gaba tana bin sa a baya har suka shiga wata mota da ke jiransa. Kai tsaye wani gida suka nufa. A tunanin Zaituna gidan barista ɗin ne. Sai dai suna fitowa daga mota sai ga wasu ƙattun maza guda biyu suka kamo ta da ƙarfi suka ɗaure mata hannu, ƙafa, sannan suka rufe mata baki. Suka shiga da ita cikin gidan. Tana ta mutsu-mutsu. Joseph ya ɗauko Azra a kafaɗarsa da yake tun a hanya ta yi bacci. Ita ma ya shiga da ita cikin gidan. Wani ɗaki suka shiga da Zaituna suka ɗaure ta da jikin kujera. Joe yana kwantar da Azra kan gado ta farka. Ganin bata ga mom ɗinta ba sai ta fara kuka. Ya fara lallashinta ya ce mom ɗinta ta shiga bathroom, tana zuwa. Abinci ya kawo mata a takeaway da ice cream, ya ce mom ɗinta ta ce ta ci wannan. Azra ta hau ci, dama tuntuni take jin yunwa. Wayarsa ya ɗauko ya kira Madam B ya ce mata, "Aunty B, we have his wife and daughter." Zama ya gefen Azra da ke cin abinci yana jiran isowar Madam B. Da wuri Dr. Sajid ya shirya ya tafi asibiti, ko breakfast bai yi ba. Yau zai sallami patient da ya yi wa aiki, sannan daga yau ba zai kuma zuwa asibitin ba, musamman idan komai ya daidaita ranar Friday zai shirya komawa gida. Madam B ce ta shigo ɗakin da aka ɗaure Zaituna. Kallon kallo suke yi, ta ƙaraso wajen da take ta ce, "Da mijinki bai sa hannunsa a case ɗin nan ba, da hakan bai faru da ke ba. Ki tabbatar kin convincing ɗinsa ya bani evidence da ke hannun shi, sannan kuma ya janye ƙarar da ya shigar. If not, rayuwarki tana cikin haɗari." Ta kunce mata igiyar da aka rufe mata baki. "Allah ya tsine miki tsohuwar banza kawai. Ina kika kai min ƴata?" Wani wawan mari Madam B ta yi wa Zaituna sai da bakinta ya fashe. Joe ya shigo ɗauke da Azra, ita ma an ɗaure mata hannu da ƙafa da baki. "Na shiga uku ni Zaituna, don Allah ku kunce min ƴata." Madam B ta yi dariya ta ce, "Idan kina son kanki da lafiyanki, ki roƙi mijinki ya yi abin da nake so.
Joseph ya rufe kanshi da mask, sannan ya sa wuƙa a wuyan Zaituna. Madam B ta fara recording ɗinsu. Yana dawowa daga sallar azahar suka nufi ofis ɗin barista. Tafiya suke a cikin motan Ishola, yana ta zuba masa surutu. Wayarsa ya fara ƙara, yana dubawa ya ga Zaituna ce. Ya ɗauka wayarsa ya sa a kunne. Muryar namiji ya ji ya doki kunnensa. "Ka duba saƙon matarka ta WhatsApp," aka ce da shi, sannan aka katse kiran. Da sauri ya kunna data ya buɗe bidiyo da aka turo ta nambar Zaituna. Zaituna ya gani a ɗaure, an sa mata wuƙa a wuyarta, gefe kuma Azra ita ma a ɗaure. Zaituna cikin kuka take cewa, "Don Allah my one, ka taimaka mana, wallahi ba su da imani, kashe maka ni za su yi da Azra." Kuka ya kubce mata, bidiyo ɗin ya ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya fara maimaitawa kenan. Ya haka ta faru? Yaushe Zaituna ta zo Lagos? Kiran Zaituna ya sake shigowa, ya ɗauka da sauri. "Idan kana son rayuwar matarka da na 'yarka, kada ka sanar da police. Ka bi dokokinmu kawai." I will do anything. Please don't hurt my family. "Mun baka daga yanzu zuwa gobe ƙarfe 10 na safe ka turo mana da duk wani evidence da kake da shi, sannan za mu ci gaba da riƙe su har sai ka bayyana wa kotu cewa baka da wani evidence a tare da kai kuma ka janye ƙararka. Idan kuma ka ƙi, za ka binne gawa biyu nan ba da daɗewa ba." Ƙit aka katse kiran. Sake kira ya yi amma wayar a kashe. Ya Allah! Wace irin mace ce Zaituna? Gashi rashin jin magana ya sa rayuwarta cikin haɗari. Buga goshinsa ya yi da ƙarfi har sai da Ishola ya tsorata. "Oga, wetin happen?" "Ishola, please drive fast." Abin da ya iya ce masa kenan. Kafin su isa, ya kira gidan su Zaituna don tabbatar da lafiyar sauran yaran shi. Momin Zaituna ta ce, yara suna nan lafiya, ba su ma jima da dawowa daga school ba. Bai sanar da su halin da ake ciki ba don baya son tada musu hankali. Duk ƙoƙarin Barista Idris akan Sajid ya saka police a lamarin yaƙi. "Barista, I can't gamble with my family's life. Ka san Madam Bridget, tunda ta iya kashe mijinta, kashe min nawa iyalin abu ne mai sauƙi a wajenta. Zan iya sake shigar da ƙara a gaba, amma ba zan iya dawo da Zaituna da Azra ba idan suka mutu." Tun ƙarfe 9 take jiran dawowarsa, amma shiru har ƙarfe 10. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Ko dai wani abun ya same shi ne? Ƙarfe 10:30 suka ji ana buga ƙofa, da sauri ta tashi ta je ta buɗe. Yanayin da ta gan shi ya tabbatar mata yana cikin tashin hankali. A hankali ya ƙaraso, tana masa sannu da zuwa ma ko iya kula ta bai yi ba. Daddy da Benga ne dama a falo. Daddy ya masa sannu da zuwa tare da yi masa addu'an samun mafita. Kenan Daddy ya san abin da ya sa Uncle Sajid bai dawo da wuri ba, Naziha ta faɗa a ranta. Kai tsaye ɗaki ya shiga, ya faɗa kan gado yana ajiyar zuciya. Wani matsanancin ciwon kai yake ji, amma bai damu ba. Babban damuwarsa shine Zaituna da Azra, wani hali suke ciki yanzu? Sallama ta yi amma bai amsa ba. Ganin yadda yake ta ji tausayinsa. Tabbas abin da ya faru da shi yau ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya yi ba. Banɗaki ta shiga ta haɗa masa ruwan wanka, har ta fito yana nan yadda yake. "Uncle, ka yi haƙuri don Allah, ko ma menene yake faruwa da kai, Allah zai sama maka mafita." Haka ta dinga gaya masa maganganu masu sanyaya zuciya. Tashi yayi ya zauna, idonsa ya kaɗa ya yi ja, ya ce, "Ziha, Madam Bridget tana riƙe da Zaituna da Azra. Ban san wani hali suke ciki ba. Na san Bridget ba ta da tausayi, za ta iya salwantar da rayuwarsu domin kare kanta." Ya ciza leɓensa na ƙasa tare da ajiyar zuciya. Murya a sanyaye ta ce, "Uncle, please ka shiga ka watsa ruwa, sai ka yi alwala. Ka zo ka ci abinci sannan ka musu addu'a." Kallon ta yayi yana mamakin ta, ga ta ƙarama amma tana da basira. "Na gode Ziha, amma ki bar maganan abinci don ba zan iya cin komai ba." Tashi yayi ya fara rage kayan jikinsa, ita kuwa ta fita daga ɗakin. Allah sarki, yadda ya kwana yana sallah haka ita ma ta raba dare tana taya shi addu'ar a nasu ɗakin. Da wuri ta fito ta haɗa breakfast, ƙarfe 7 sauran minti 10 ta shiga ɗakin da sallama. Zaune bakin gado ta same shi yana saka takalmi. Ya riga ya shirya cikin baƙin suit, ta ajiye tray ɗin ta gaida shi. Sama-sama ya amsa mata, sannan ya tashi ya ɗau briefcase ɗinsa zai fita. "Uncle, don Allah ka tsaya ka ci abinci." "No Ziha, ina sauri." Cikin sanyin murya ta ce, "Uncle, please ko tea ne ka sha. Na san idan ka fita ba lallai ka ci wani abu ba." "Ok," ya ce sannan ya zauna. Da sauri ta haɗa masa tea ɗin.
Ya fara sha da sauri da sauri, sai da ya shanye ta ce, "Uncle, ba wai zan maka shishshigi ba, amma don Allah kada ka bari Madam B ta ci galaba a kanka. Please, ka ceci rayuwar Yamin da Yasar ko ta wani hali." Wani kallo ya mata wanda ya sa ta yi shiru. "I'll come back late," abin da ya faɗa kenan ya fita. Ta sauke nannauyar ajiyar zuciya. Kaduna. Yana zuwa ya tura wa Laila text. Bata ga text ɗin da wuri ba, sai da za ta sauka ta yi breakfast ta duba wayarta ta gani. Da sauri ta koma ɗaki ta yafa gele ta fito. Ta can bayan gidansu wajen garden ta same shi, suna haɗa ido kunya ya kama ta. Da ƙyar ta ƙarasa inda yake, ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke wajen. Tausayinta yake ji yanzu, tabbas idan asirin Alhaji Kadi ya tonu, Laila ce za ta fi shiga damuwa. Gaishe shi ta yi, ya amsa yana mai tsokanar ta. "Amaryar Alyasa'a." Ta rufe fuskarta da gele tana murmushi. "Ko kin fasa auren nawa ne?" Ta girgiza kai. A hankali ya dinga janta da hira har ta sake, yanzu kam har da dariya. Kusan awa 2 suka shafe a wajen, sun tsara yadda auren nasu zai kasance. Jos. Shabbir kai tsaye police station ya nufa, ya yi belin Hajiya Rauda. Sanin ko shi waye ya sa ba su masa gardama ba. A mota ya tambayi Hajiya Rauda dalilin dukan 'yar mutane da ta yi. Kamar yadda ya yi hasashe, dalilin nata bai wuce akan mijinta ba. Yana sauke Rauda a gida, ya nufi asibitin da aka ce an kwantar da Nazima. Haƙuri ya ba wa Hajiya Salma tare da mata alƙawarin zai biya duka medical bills ɗin. Duk da Hajiya ta ce ya bari, amma ya nuna idan dai Hajiya Salma ta yafe wa Rauda, to dole ta bari ya biya kuɗin. Kairi ya kira suka koma gefe, ya tambaye ta me tsakanin Nazima da mijin Hajiya Rauda. Ta masa bayanin abin da ya faru na ƙaryar da ya mata da ta tambaye shi ko shi ƙanin Hajiya Rauda ne, ta haɗa da nuna masa farkon chat ɗinsu. Ya karɓi wayan ya yi screenshot na chat ɗin ya tura a nashi wayar. Sai da zai tafi ya ci karo da yayansu Isa, ashe ma sun san juna, shi ma ɗin haƙuri ya bashi sannan suka exchanging contacts. Duk bayanin da ya yi wa Rauda da screenshot na chat ɗin da ya nuna mata, ta ƙi ganin laifin mijinta, ita dai kawai Nazima ce munafuka. Sanin zafin kishin yayar tasa ya sa shi haƙura da maganar, daga baya idan ta huce za su yi magana a nitse. Ya fito zai shiga mota, kiran AY ya shigo. Sai da ya shiga motar sannan ya amsa kiran. AY ya masa bayanin halin da ake ciki, ya kuma nemi ya zamo ɗaya daga cikin wakilansa. "Oga, ka ce ka faɗa tarkon so." Da dariya AY ya amsa masa da cewa, "SY, tausayin Laila nake ji, ba zan bari wani abin tashin hankali ya sa ta rasa farin cikin rayuwarta ba, zan zame mata farin cikinta. Oga, ka san fa komai zai iya faruwa a wannan binciken, especially bayan na saurari audio da ka tura min, I'm very positive Alhaji Kadi matsafi ne." "Na sani Shabbir, shi yasa zan damƙa maka amanar Aliya da Laila. Yaushe auren, dan yanzu ina Jos ne?" AY ya ce, "Gobe ne." Dariya Shabbir yayi ya ce, "Da sauri haka oga?" AY ɗin ma dariyar yayi. Washe gari Laila ta ce wa mom za ta ƙauyensu. "Haba Laila, za ki yi tafiya sai yanzu kike faɗa min? Ko tsaraba ban tanada ba. Da yanzu kin gaya min za ki je, ai ni ma da na shirya ko kwana 2 na yi." Laila ta fara janyo akwatinta tana cewa, "Mom, ni fa ba kwana 2 zan yi ba, sai kin ganni kawai." Har bakin mota mom ta raka ta. "Kin san halin daddyn ki, ki dawo kafin wa'adin da ya sa miki su cika." Ta amsa da to. Lagos. Kowa a gidan sai da ya fahimci Fumi tana cikin matsala. Benga kishi ya cika shi, musamman da ya tuna cewa saboda Sajid ta shiga wannan halin. Ƙarin haushin ma Tim ya gaya mishi cewa Fumi tana crushing ɗin Sajid tun ma kafin ta gan shi. Bayan azahar ta nemi taxi ta tafi gidan Barista Idris. Bata same shi a gida ba, amma matarsa ta ce ta jira shi, ba zai jima ba zai dawo. Haka ta zauna jiransa. Sai ƙarfe 5 saura ya dawo, ya yi mamakin ganinta, musamman da ta ce masa ta zo ne don taimakon Sajid. Kamar yadda ta jira shi jiya, haka yau ma ta jira shi, sai dai yau ya jima sosai don har kowa ya bar falon, ita ma har ta fara gyangyaɗi ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar. Ƙarfe 12 na dare har ta gota. Tana rufe ƙofar falon da sauri ta bi bayansa. "Uncle, I have a way to save your family and" "Stay out of this, Nasiha," ya daka mata tsawa. Ba ƙaramin firgita ta yi ba. "Ki je ki kwanta ki bacci. Abin da ya faru ba damuwarki ba ne. I can take care of my family."
Simi-simi ta fice daga ɗakin, ƙwalla a idonta. Sai da ta fita kuma ya ji haushin kansa, me yasa ya daka mata tsawa bayan ba ita ta sa shi cikin matsalar nan ba? Zama ya yi ya dafa kansa. "Zaituna, kin cuce ni. Everything was going according to plan until you caused this. Sai yaushe zan kuɓutar da Yamin da Yasar idan na janye ƙarar nan? Sai yaushe?" Hawayen takaici suka zubo masa. Shi rabon da ya yi hawayen baƙin ciki zai iya cewa tun rasuwar Munira. Naziha na shiga ɗaki ta zauna gefen gado tana hawaye. Ta san ba laifin Sajid ba ne, abin da ya faru da shi ne ya sa shi yin hakan, amma ai ko ba komai da ya saurari abin da za ta ce tukunna. Washe gari, Friday, ta fito daga ɗaki za ta nufi kicin, ta yi kicibis da shi. Ya shirya cikin brown suit da wando baƙi, takalminsa ma baƙi ne. Ba ƙaramin rama ta ga yayi ba. Ga idanunsa sun firfito sun kumbura alamar rashin bacci. Fuskarsa kaɗai za ka kalla ka san yana cikin tashin hankali. "Good morning, uncle." "Morning, ki ce wa daddynki na tafi court." Daga haka ya fita daga gidan. Kotu. Kamar yadda aka tsara, yau kotu za ta yi zama na biyu. An cika a kotu maƙil ana sauraron yadda shari'an za ta kasance. Madam B tana hakime kamar ba ta da wani matsala ko fargaba. Ta riga ta san Sajid ba zai yi wasa da rayuwar iyalinsa ba, musamman da ya turo musu bidiyo da yake da shi. Ta tabbatar ba zai tona asirinta ba a kotu, tunda har yanzu Zaituna da Azra suna wajenta. Kotu ta buƙaci Dr. Sajid ya fito da evidence da ya ce yana da shi a zaman da aka yi a baya. Dr. Sajid ya shiga witness stand ya ce, "Ina ba wa wannan kotu haƙurin domin ba ni da wani evidence a tare da ni. Na yi ƙoƙarin neman evidence da zai yi incriminating Madam Bridget, amma ban samu ba. Don haka ina so kotu ta min afuwa." Nan aka fara 'yan kuskus kafin registrar ya buga order a yi shiru. Barista Korede ya fara bayani. "My lord, ya kamata a hukunta Dr. Sajid saboda wasa da hankalin kotu da ya yi da kuma ƙarya. Sannan ina so a yi watsi da wannan ƙara saboda Dr. Sajid maƙaryaci ne." Idon Irene ya ciko da hawaye, tabbas ta san akwai abin da Madam B ta yi da ya sa Dr. Sajid yin wannan magana a kotu. Ko dai ta tashi ta faɗi abin da ta sani ne? Wata zuciyar ta ce mata, "Ki tuna Madam B za ta iya kashe su daddynki kamar yadda ta ce." Nan tsoro ya sake kama ta. Alƙali ya ce, "Barista Idris, ko akwai abin da za ka iya cewa?" Barista Idris ya ce, "Your Honor, akwai wata da za ta ba mu haske akan abin da ke faruwa idan kotu ta amince." Alƙali ya ba da dama. Barista Idris ya kira sunan Naziha Funmilayo Abdulsamad. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.